Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana da kuma wannan lokaci da aka yi wannan lecture. Allah ya nuna mana kuma har an yi, malam ya zo cikin taimakon Ubangiji ya yi mana lecture kuma mun ji daɗin lecture. Allah ya saka wa malam. Sannan kuma Allah ya saka wa su Kado Muslim Forum da suke organizing wannan abu. Wannan lecture yanzu na lecture na 164 kenan. So idan aka yi lissafi lecture na 164 a kan kowane wata misali, kaga ana maganar shekara fiye da 10.
Na'am.
Ana maganar shekara 15 ana wannan lecture na Kado Muslim Forum. To gaskiya Allah Ubangiji ya saka musu. Daga farko wayanda suka fara da dama za ka samu yanzu suna kwance. To Allah Ubangiji ya dinga kai musu ladan. Ya dinga kai musu ladan da wayanda suka fara organizing, da wayanda suke nan, da wayanda suka kaura, da wayanda suke kwance. Allah Ubangiji ya dinga kai musu ladan. Sannan kuma malam, ga tambayoyi.
Na'am.
Insha Allah, akwai tambayoyi a nan. Wannan bawan Allah shi nashi ba tambaya ba.
Na'am.
Shi nashi yana baran addu'a ne.
Na'am.
Yace, "Assalamu alaikum malam.
Alaikum.
Allah ya ƙara malam lafiya da nisan kwana.
Amin.
Ubangiji Allah ya saka maka da Aljannatul Firdaus.
Amin.
Bayan haka akramakallah, ina buƙatar addu'a kan mahaifiyata.
Na'am.
Tana cikin wani hali na damuwa wanda wallahi sai dai addu'a. Ubangiji Allah ya yi mana maganin damuwarmu baki ɗaya, ya hayyu ya amin ya hayyu ya qayyum."
Na'am.
Haka shi wannan mahaifiyarsa ne take cikin damuwa kuma yana neman addu'a.
Eh, za a sa ta.
Eh, insha Allah. Tambaya nan na biyu ya ce, "Malam, tambaya ta a nan shine, zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yawanci tuba suka yi a wannan zamani, a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba ma yawanci ba ma, duka tuba ne ai ko?"
Na'am.
A nan ƙasar mu arewa sai mutum ya yi tuba sai ka ji musulmi, wato wayanda ainihin an haife su a musulunci, suna cewa ai tuba yayi, dama tun can ba musulmi ba ne. To malam, me yayi hukuncin wannan? Na gode malam.
Mai tambayan yana magana kamar ana goranta masa musulunci ko?
Ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai.
Ya musulunta sai ana ce mishi ai tubabbe ne, ma'ana musulunta yayi. Wannan gaskiya ba ƙaramin kuskure ba ne, kuma idan har ka ingiza shi ya je ya ƙyamaci musulunci, to kai ne da laifin kafircin da zai koma in ma Allah ya kiyaye ya koma. Allah tabaraka wa ta'ala, akwai lokacin da sahabbai suka je yaƙi, suna dawowa sai kawai, na'am, sai kawai suka wuce wasu suna kiwon raƙuma, bana suna kiwon tumakai da raguna. Kawai sai suka ce musu, "Assalamu alaikum," suka gaya wa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sahabban nan sai suka ce, "A, kawai sun yi sallama ne don su tsira da rayukansu da kuma wato ainihin dabbobinsu." Sai suka kashe wannan masu kiwon, suka zo da ganiman waɗannan dabbobin. Shine Allah ta'ala sai ya saukar da aya, ya ce, "Ya ayyuhal ladzina amanu, wala taqulu liman alqa ilaykumus salama ko salama lasta mu'minan tabtaguna ardal hayatid dunya fa inda Allahi maganimu kasira." To mahallu shahidin sai Allah ya ce, "Kazalika kuntum min qablu famanna Allahu alaikum." Kamar haka kuma kuke da, sai Allah ya yi muku baiwa, Allah ya taimake ku, ya ba ku musulunci. Don haka duk wanda zai wa wani gorin musulunci, to shi ma daɗin ai arnan ne. In ma har ba arnan ba ne, akwai wanda zai iya ƙirga kakan shi guda 30 duk musulmai? Zai yi wahala. Ko yaran da suke cewa su daga ƙasar Larabawa suke, ko? Ba na son kira yaran kar wani ya ce na zage shi. Amma akwai wanda za ka sun ce asalinsu daga Larabawa ne suka zo Najeriya, ko? To ko su in ka duba in aka ƙirga kakanninsu za a samu wanda ba musulmi ba. Ballantana a nan yanzu da ka kira kakanka musulmi, kakan babanka musulmi, kakan kakan babanka musulmi, ana zuwa na biyar sai a samu wani ba ma guje. Kashe kai ma kaman haka kake. Saboda haka gaskiya ba ƙaramin laifi ba ne ka Gorantawa wanda ya musulunta musulunci. Kuma ba wajen Allah in ba an yi sa'a ba ya fi ka. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-islamu yajubbu ma qablahu. Musulunci yana share duk zunubin da mutum ya yi kafin ya musulunta. Kai da kai kuma musulmi ne fa, zunubanka tun ran da ka balaga suna nan a kanka har zuwa lokacin. Shi kuma yanzu yana da shekara 40, ko? Sai ya zamanto ya yi zama a Kiristaniti ko ma kowane addini na shekara 30, sai ya zo ya musulunta. To kaga shekara 10, daga shekara 15 da ya balaga zuwa har 30 ɗin nan, duk zunubin da ya ɗauka yana musulunta fa shikenan Allah ya kankare masa. Inna Allaha yuhibbu tawwabina wa yuhibbul mutatahhirina. Saboda haka ba ƙaramin laifi ba ne mai wannan, Allah ya sa ya daina, Allah ya shiryar da mu baki ɗaya.
Afuwa malam, ya haƙuri, sai tambayan ƙarshe.
Na'am.
Yawa. Wannan mai tambaya na cewa, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana.
Amin ya hayyu.
Yace malam, idan mutum ya yi maka kyauta, sai baka gode mashi ba, sai ya anshe, to malam zaka iya hana shi wannan? Tambaya kenan, tambayan, zaka iya hana shi wannan? Ya yi maka kyauta ne, sai kuma baka gode masa ba. Sai shi wanda aka yi wa kyautar ne bai gode ba.
Eh, sai kai kuma
To kai kuma da kai kyautan sai ka amshi. To shi wanda aka yi kyautan zai iya hanawa?
Ok, in an zo karɓa ya hana?
Zai iya hanawa. To malam, a wannan gaba, afuwan, tambayan mai tambaya ke. Ni kuma ina so an ƙara nawa akan wannan.
Na'am.
Shin kai da kai kyautan daidai ne ma ka karɓa tun da ka riga ka yi kyauta?
Na'am. Babu inda aka yadda cewa an kai kyauta bayan abun ya shiga hannun mai shi ka karɓa. A ƙa'ida duk abin da ka riga ka miƙa haka sai mai shi ya karɓa, da ya shiga hannun shi baka da iko a kai. Saboda haka yanzu ko mai wanda na bawa wannan yanzu bai ce min ya gode ba, ban da izini in kwaci. In kuma na zo zan karɓa ya yi jayayya da ni ya tafi abun shi, halak malak na shi ne. An gane ko? Saboda haka wancan misali da na yi misali ne, amma babu inda aka ce in kai kyauta dan ba a gode ba ka karɓa. Asali ma ba a cika son kai ka damu da godiyan ba. Amma kai wanda aka yi wa kuma, ka yi godiya a zahiri ko ka yi godiya a baɗini. To godiyan baɗinin ma shi ya fi fiye da godiyan zahiri. Amma a zahirin ka yi don kar ka shiga hadisin man la yashkurun nasa la yashkurullah. Duk wanda baya gode wa mutane in sun kyautata masa to ba zai gode wa Allah ba. To sai ka yi wannan kalma. Ko manzo Allah ya riga ya gaya mana ka'ida. Duk abin da aka baka a duniya duk girmansa, idan ka ce wa wanda ya baka jazakumullahu khairan, ka gama masa godiya. An gane ko? Ko me aka baka? A san to wani kuma yana so bayan ka ce jazakumullahu khairan, Allah ya ji kan iyaye, Allah ya ƙara arziki, Allah ya ɗaukaka ka, Allah ya ba da girma a office, promotion, Allah ya kawo wane ne, yana so haka. To amma dai da ka ce jazakallahu khairan, to ka amsa, ka biya godiyan da ya kamata ka yi wa wanda ya maka kyauta. Sai tambayanka, ya halatta mutum ya yi kyauta ya sake karɓa? Manzo Allah ya kwatanta wanda zai yi kyauta ya sake kwacewa kaman kare ne, kare yake yin amai ya lashe. Haka annabi ya siffanta. Kaga ai kazanta ne ko? Yawwa, mutum ya yi amai kuma ya sake lashe kayansa. Ina faɗa ma yanzu zaka ji zuciyarka yana ɗan tashi ko? Yawwa, to ba sifa ne na mutanen kirki ba. Saboda haka dai kai wanda aka bawa ka yi godiya. Kai kuma wanda aka kai kyauta kuma kar ka damu da godiya. Godiya ta baɗini ita ce ban faɗa ba, duk wanda ya maka abu ka yi masa addu'a a asirce baya wajen, to wannan addu'a Allah yana karɓa kuma kai ma yana baka abin da ka roƙa masa. Shine du'aul akhihi bi zaharil ghaibi. Wannan annabi ya ce mala'ika takanas ta Kano zai zo ya zauna sai ya dinga cewa amin wa laka bi misli. Wato amin, kai ma Allah ya baka kwatankwacin abin da ka roƙa masa. Saboda haka duk wanda ya taimake ka a ƙiyamun lailinka, a karatun Qur'aninka, a wani abun da kai na addu'a, sai ka tuno masu kyautata maka sai ka yi musu addu'a. To Allah yana son irin wannan. Kuma a irin wannan Allah zai sa ƙaunanka a zuciyarsu. Sai ga suna ci gaba da taimaka maka saboda kai ma kana yin abin da ya kamata tsakaninka da Allah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. To muna godiya da malam da malam.
Kafin abin, akwai chairman na Muslim Forum ya yi magana akan prison. To a su prison ɗin sun turo estimate na wajen 900,000 akan gyaran masallacinsu. Don haka ana kira ga jama'a, duk wanda Allah ya ba wa ikon taimakawa 900,000, sai ya tura ta account na Kado Muslim Forum, shine wanda yake cikin wannan abin na invitation. Allah ya ba da ikon taimakawa. Insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam.
Malam Sheikh Abubakar Muhammad, Allah ya saka da sosai sosai. Muna buƙatar addu'a da baki.
Allah ya fara wannan zamani ne na transfer na kuɗi. Wasu za ka yi transfer, ba za ka iya tabbatar da cewa kuɗin sun kai ba. Kamar irin wannan yana da kyau mutum an yi transfer ɗin nan, ka iya kira shi da ka samu ko ma ba ku gode ba. Sai ya san cewa kuɗin nan sun shiga.
Eh, gaskiya ne.
Sai ka transfer ba sai
Eh, akwai
Eh, gaskiya ne. Alhaji, maganarka yana da kyau. Don wani za ga ya yi transfer, sadaka ya tura ma, kuma ya ji kayi shiru, sai hankalin shi ya tashi. Shin kuɗin ya yi hacking ne? Ma'ana ya makale a sama ne? Ko kuma a'a ya sauka ne? Kaga dole ya sani, in ya makale ne shi ya je banki shi ya complain ko?
Ƙwarai.
Yawwa. To gaskiya wannan faɗakarwanka yana da kyau. Idan ka tura wani kuɗi a transfer, dama yanzu duk kuɗin a zama a account ake tuttura su ko? To idan ka tura wani, to kai kuma wanda aka tura wa, da Allah kana samu sai ka tura masa cewa na ga sako, jazakumullahu khairan. Shikenan. A'a, amma zaka bi da duk addu'ar da zaka iya, amma dai ba daidai ba ne. Ka tura mutum account ka nemi taimako, ya turo maka, kuma ka yi shiru. Kaga shi ka bar shi a cikin abun nan. Wani kuma yana jin nauyi ya kira ya tambaya, yana jin nauyi, sai ya ga yayi shiru shi ma. To a haka in ba sa ba, kai din ne zaka cutu, kai mabukacin. Dan kila ya makale banki, irin bankunan mu na yanzu network yau gobe, yau akwai gobe babu. To kai ne zai makale, kai kana cikin damuwa. Wani ma har sai ya ga ya dawo yana zagi daga baya. Haka fa ya ce in turo account, ne ta jira shiru bai tura ba. Ya tura, amma kuma kai baka yi magana ba, kai baka gani ba, kuma kai baka abin nan ba, ko kuma ka saba al'adanka in an turo baka magana. To kaga kenan ya turo ma ya iso ba zai iya tambaya ba, saboda daman in an turo ma baka cewa komai. To wannan dai ba wai neman godiya ba ne, duk wanda aka yi wa ya bi baya, ma'ana in ka ji yayi shiru ka taɓo shi, wane ka ga sako, eh, to kafin ma ya ce na gode kawai kashe wayar ka ƙyale shi. Wannan zai sa ya gane cewa kai ba damuwanka godiya ba, damuwanka saƙon ya iso ne. Wallahu a'lam. Amin ya rabbal alamin. Na'am. Karamakallahu. Karamakallahu. Barakallahu fikum.
Zan yi ma tambayoyi kafin ɗan ƙara mana haske.
Okay. To. Tambayoyi kuma. Ah, shi za ka ba wa.
Assalamu alaikum, wassalatu wassalamu ala rasulillah. To na gode. Allah saka ma Sheikh da alkhairi.
Amin, amin.
Da saka ma da gidan aljanna.
Amin, amin. Saka ma.
Hakika ka taɓa duka abubuwan da ya kamata ka taɓa.
Na'am.
Wurin taimako, musamman wanda ka yi magana na wajen aiki.
Na'am.
Yana da kyau mutane su kula da wannan kira da malami. Wani buƙatar sa admission ne yake nema a university ko a NDA ko a dai ko ina ko? Ana nema a ɗauke shi aiki. To da Allah ya taimaka. Irin wannan yadda malam ya kira. Kada mutum yana da dama da zai musu hanya amma kuma ya hana. Akwai mutane wasu wanda za su rasu su bar ‘ya'ya mata ko maza sun isa aure,
Amma ba hali, sai sun shiga wani hali. Su ma da Allah a kula, a taimaka musu ko a samu musu jari da sauransu. Da Allah, duk yana cikin taimako yadda malam ya ambata, wanda yake ya yi karanci fi sabilillah a cikin jama'a musulmi. Taimako na yi wa mutum hanya ta aiki ko ta samun scholarship ko ta wani makamancin. A gaskiya ya yi karanci a cikin, kuma cikin wancan sukan wannan yana cikin abin da nasu wanda suka baiwa muhimmanci. So bayan wannan, a karamakallah, misali da kabbai na magabata irin su Sayyidina Hussein, Ali, su magabata suna ba da taimako a ɓoye, wanda shi ba a fahimta ba sai da lokacin da Allah ya karɓi rayuwarsa. To kuma yanzu mu mutum ya yi wani taimako sai ya ɗauko bidiyo da hotuna ana ta nuna gashi ya taimaki mutane, ya ba su abinci, ana rarraba. Wannan ya kamata malam ka ɗan ƙara mana haske, ai haƙuri da Allah. Da kuma mabuƙaci kai bayanin cewa a taimaka masa. Mutane su yi ƙoƙari su gane mabuƙaci, shin magidanci wanda baya bara baya roƙo shine mabuƙaci ko kuma mai bara 24 hours?
Na'am.
Sannan daga ƙarshe, abinci da ake tarawa a gayyaci mutane walima su zo su ci.
Na'am.
Malam, wani zai zo ya ci abinci na walima na, amma hankalinsa ba kwance ba, yana tunani yana da mata da 'ya'ya a gida su ba su ci ba.
Na'am.
Shi wani ya fi a bashi take away ya je musu da su, ko kuma shi mai yi ya ƙoƙari ya gane gidajen marasa da a aika musu abinci su je can su ci da shi da iyalansu?
Na'am. Na'am. Akramakallahu. Eh? Addu'a ya zama tambaya.
Eh, ai za a yi addu'a da
Akramakallahu. To na farko kace akan masu taimako ana ɗauka.
yawa na
Ok, akwai masu taimako na aiki. Gaskiya wannan yana cikin abin da kaga amfanin malamai suna kusa ana muhadara, sai kaga za su hango abin da kai mai karatun baka hango ba. Yanzu wannan gaba da ya taɓo ɗin gaba ne mai matuƙar muhimmanci. Wato a dinga kula da waɗanda Allah ta'ala yake ya kaddara rayuwanku tare. Wani ma za ka samu wanda ya maka hidima ne ko a addinance ko kuma a duniyance. Sai ka ga ya mutu ya bar matarsa da ‘ya'yansa ‘yan mata guda uku ko huɗu sun isa aure, an manemi ya fito, amma yanda za a aurar da su ya gagara. A sa rana a ɗaga, a sa rana a ɗaga. To gaskiya ya kamata irin wannan shi ma yana cikin taimakon da ake buƙata a yi shi. Don wannan irin sa rana a ɗagan har sai ka ga sheɗan ya shigo, yarinya ta yi abin kunya. Allah ya kiyaye. Saboda haka yana da kyau a sa hankali a wannan. Na biyu, ba taimako na nema mutum aiki kaɗai ne taimako ba. Wani admission kawai yake so. Yana neman admission na wani professional course wanda ba kowa za a bawa ba sai ɗan wane da wane. Kai kuma kana da alaƙa da wannan VC na university, ko kana da faɗa a ji, ko kana ministirin da zaka abin nan, ka taimaka. A wannan sai ka ga ya je ya yi karatu, ya taimaki al'umma, kuma kana da lada. Man sanna sunnatan hasanatan kana lahu ajruha wa ajru man amila biha. Saboda haka a kiyaye, a kula da wannan gefe din. Akwai wanda gaskiya aka samu irin wannan, matan liman ne ta je liman ya rasu. Tun ana ɗan ƙoƙari abin nan, ka san muna da wani abu, sai mu sayi shinkafa buhu 2 da makaroni da spaghetti da galan ɗin mai, sai a kai gidan. Bayan wata biyu uku kowa ya manta da su. Ai wannan ba za su ci har iya rayuwarsu ba ko? Sai ga mace ta fara nema yanda za a ci, yanda za a ci. To wannan haka tana nema, ta zo ta fara yin kosai, ta zo ta fara masa, ta koma daga baya aka ziga ta, sai aka ce ai ana samun kuɗi a siyasa, sai ga matan liman ta shiga abin nan ƙungiyar mata na siyasa. Daga nan aka ce ai su yi wanka daga wannan fati, in sun koma wancan ana sallama mai kyau, sai gashi daga wancan fati A ta koma fati B, nan ma kenan ana nan kawai sai ga ta nan da ciki. Kaga wannan mamu ba su kyauta ba, ba su kyauta ba.
Saboda haka wannan yana cikin abin da ya kamata mu dinga sa hankali a kai. Allah ya saka wa malam da alkhairi da ya tunatar da mu wannan gaba. Abin nan nashi na biyu shine malam ya ce ina hukuncin masu taimako ana ɗauka a abin nan media. Wani za ga duk inda zai je da waya da zai yi abu sai ya miƙa wani, to ɗauka ɗauka, sai ga shi nan ya riƙe. Wani fa spaghetti ne fa ƙwaya biyu fa, amma wai sai ya riƙe an nuna wa duniya wai yana ba wani zai ci abinci. Wallahi wannan ba daidai ba ne kwata-kwata. Kai da ka san mutuncin kanka amma za a taimake ka sai an ɗauka a media, wallahi ya kamata ka ce ka haƙura. Kuma na taɓa ga wani ɗan siyasa a midiyan da ya haka, ya ce akan wannan abun nan ɗin ne za ku je sai kun ɗauke ni a hoto, ɗawainiyan da na muku. Kuma galibi masu wannan 'yan siyasa ne. Shi so yake a nuna cewa yana aiki a constituency sa, saboda haka duk abin da zai yi sai an haɗa da 'yan midiya. Har ma yana da 'yan midiyan, 'yan midiyan kuma tsaban sharri, idan ya raba misali katon ɗin spaghetti 10, sai su ce ya raba katon na spaghetti 500. Aikinsu kenan. Idan ya zo ya sa mutane a layi ya ba su dubu goma goma, sai ya ce ai ya zo ya ba mutane 50,000 50,000, mutum 50,000. Wai da haka ne, wai farfaganda sunan abu. To wannan ba daidai ba ne. Kai da ka san mutuncin kanka amma za a baka wani abu a ɗauke ka, ya kamata ka ce ko meye ne ka haƙura da shi, mutuncinka ya fi komai. Su kuma masu yi ɗin su yi don Allah. Ga dai kissan da malam ya tsakuro mana wannan fahimta a ƙarƙashi, Al-Hussein ibn Ali yana bayarwa ma sai da ya mutu aka san shi yake yi. Kaga wannan ikhlasi kenan, Allah ya arzuta mu da shi. Na ƙarshe malam ya ce, shin mabukacin nan da ake magana, shi mabukaci wanda yake yawo yana bara 24 hours, ko kuma a'a mabukaci mai gida da iyali amma yana cikin buƙata? Wannan shine asalin mabukaci, wanda yake da magidanci ne da ƙaramar sana'a ko amma kuma abubuwan da yake samu baya ɗaukar nauyin shi. Wannan taimakon shi ya fi ka tara waɗancan masu yawo a titi 24 hours suna bara guda 100 ka ba su abu, wannan guda ɗaya ka taimake shi ya fi. Don wayancan sun ɗauki baran sana'a ne, ba su ɗauke ta cewa hali ne na buƙata in sun samu su bari ba, a'a sun ɗauke ta sana'a. To kaga wanda ya ɗauki bara sana'a ba ranar denawa. Can wajen mako wanda aka taɓa nuna min, kuturu ne za a gan shi yana zaune amma har bus bus yake da shi, ana ɗaukan fasinja. Bus ana ɗaukan fasinja ana zana, amma yana nan sai ya dunkule yana yana neman sadaka. Saboda haka a duba wanda yake abun nan. Akwai wani abun da za ku ga ana yin sa a social media, amma gaskiya sai na kula bai jima ba da na ga musulman mu suna yi, wanda ba mu ba su suka fi. Sai a zo a samu mai sai da masara tana yawo a kanta, sai a kira ta, masarar nan nawa ne? Sai ta ce kaza ne. Kaza ne, eh, gaba ɗaya, eh. To yanzu daman jarinki ya kai kaza ko kaza, tana ana hira ana hira, kawai sai a zo a dunkule. Misali jarin ta bai wuce 20,000 ba, sai a dunkule 100,000, sai a ce to gashi ƙara jari. Wannan ba ƙaramin taimako ba ne. Baka san me shi ba, bai san ka ba, amma yana da zuciyar nema, to yanzu ka ƙara taimakonsa. Ya fi ka ba wanda zai yi roƙo, shi wancan daman ƙila ya ɗan kashe zuciyarsa, amma wannan bai roƙe ka ba, shi dai sayi kayansa. To za a ga yanzu kwanan nan na ga mutanenmu akwai wasu wanda suke da ɗan ƙungiya na taimako, na ga suna ɗan yi. To wannan ma kuma yadda suke yana burge ni, ba a nuna fiskansu sai dai ka ji murya, sai a dafa wata tsohuwa, baba baba, in ta juya tana sana'a da wani ɗan kayanta duk da wuce 2,000 ba, kawai sai a dunkula mata 100,000. Ana miƙa mata kyamara zai ɗauki kuɗin da ita, amma mai bayarwa ba za a ganta ba. Kaga wannan ana yi a karantar da mutane. Saboda haka in kana da hali, wato ka taimaki wanda yake sana'a amma jarinsa kaɗan ne, ya fi akan ka je ka raba wa mutane haka kuɗin. Saboda haka mabukaci, alaga ta malam, shine wanda yana da iyali amma sana'arsa ƙarama ce, to ka ƙara masa jari. Ya zo a hadisi, ka je ka saya abu a wajen wanda yake da ɗan abun sayarwa kaɗan, ya fi ka shiga ƙaton shago mai komai akwai. Eh, ai shi wannan mai ɗan kaɗan ɗin shi zaka taimake shi ne, amma wancan already jarin ya kama, ƙila banda shagon ma akwai su, to yayi shagon guda 10, ko? Kuma an kaje za ga ba ma wani abun nan, kawai ana ma magana normal, amma wannan za ga yana magana yana sauke murya yana rarrashi, ka saya ya samu wani abu, ko? To irin wannan ka taimake shi ya fi ka je ka Wancan ƙaton supermarket ɗin. Amma ka san 'yan boko sai a hankali, 'yan Abuja. In ya ga a wajen wannan mai ƙaramin ɗan kara zai ce local ne ma. Nawa ne wannan? Sai ya ce masa, eh, naira 200 ne. To ba ka gani ba, ni da nake saya a supermarket kaza naira 500, amma 200 local ne. Ko an siyo an kawo masa ba, shi in ba mai tsada ba to local ne. Akwai masu irin wannan. To ka taimaki wannan, ƙila shi ya gaya ma gaskiya, can yankan wuyanka ake yi. Yawwa. Tambayar malam na ƙarshe wajen cin abinci, a kira mutane su ci ko a musu take away su je gida. Dama a yanka kula ga algata malam, na fara da a rarraba shinkafa 50 kg, 25 kg, ba haka na fara ba? Sai kuma ka dafa ka zo. Wannan amfanin dafawan daman ka raba na gida ɗin. Amfanin dafawan shine su dai iya wa'annan su zo su ci su yi nan su juya su tafi. In za ka iya to sai a sake yi bayan mutum ya ci ya ƙoshi kuma sai a mar take away sai ya tafi gida. Kaga akwai wani ɗan dajaja a kai, kaga in ya je a ɗan ƙunƙuncina wa yara, shi ma ya ci su ma sun ci. An gane ko? Amma an haka bai samu ba da a rasa duka, to ka dafa ɗin yana cikin aikin magabata. Kuma akwai dogon hadisi da aka yi wa annabi bayani irin wannan, cewa misalinsa kamar wanda ya gina gida ne ya kawo kayan abinci ya kira mutane su zo su ci, duk wanda ya amsa zai zo ya ci, duk wanda ya ki amsawa ba zai samu abincin ba. Wato kamar turo annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, duk wanda ya masa biyayya zai je aljanna, duk wanda ya ki ba shi ba aljanna. An yi wa annabi misali da wannan ɗin, shi yasa ake kiran shi ma'aduba, wato kaɓaki na abinci. Saboda haka sunna ne a yi haka, amma dai abinda malam ya faɗa shi ma yana da matuƙar muhimmanci. Kar ka yi ta kiran mutane suna abun nan, ka sa Abuja nan suna irin wannan, sai mutum ya ta bada abun buɗe baki a gidansa, mutane su taru su ci kaza, su yi burosh da shi, su sha zoɓo, su yi komai, gidan shi kuma kunu ma da siga ma ya gagare shi. Shi yayi na gidan kuma ba komai. Yau in kana so in ka gayyaci mutane a zo a sha ruwa a gidanka, to farkon Ramadan rarraba shinkafa da siga da wannan, to kuma sai ka gayyaci mutane kuma su zo su sha. Amma ka gayyace shi yayi na gidan shi kuma suna kwana da yunwa, ko su yi buɗe baki da ruwa ko da farau-farau ko da kunu ba siga ko kunu ba kosai, shi kuma nan ka bashi kaza da komai, kaga akwai zalunci. An tambaye manzo Allah haƙƙin mutum, haƙƙin matar mutum akan shi, yace tuqimuha iza in ka ko ka ciyar da ita in ka ci. To Allah gata malam, ni dai ba ni na ƙara karatun nan ba.
A kai ka ƙara.
Tambayar malam ne. Allah saka da alkhairi.
Allah saka ma da alkhairi da aljanna. Allah saka malam da aljanna. Kuma da muka saurara Allah saka mana da aljanna.
Amin.
Kuma Allah ya ba mu ikon taimakon juna cikin halin kunci da cikin halin yalwa. Allah ya taimake mu. Duk wanda ya taimake wani Allah zai taimake sa. Malam, mun gode ƙwarai da zuwanka da kuma abin da ka karanta da mu. Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin.
Kai da gida lafiya, yawa zuriya da dukiya albarka.
Amin ya rabbal.
سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.